اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.
Mai kawo muku. Mai tambaya na farko a cikin shirin na yana cewa, Assalamu alaikum malam, mace ce ta aihu da kwana 20 sai mijinta ya rasu. To daga lokacin ta shiga takaba ne ko sai ta tsarkaka?
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To ita takaba dalilinta shine mutuwa. Da zarar mutum ya mutu, to matarsa ta shiga takaba. Mai da Allah ta'ala faɗa, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina yatawaffawna minkum, wanda suke mutuwa daga cikin ku, yazaruna azwajan, su bar mata. Kaga kenan in ka mutu ka bar matarka, mutuwa ita ce shiga takaba. Shi kuma takaba a wajen mace abubuwa ne guda huɗu kawai.
Na'am.
Da zaran mijinki ya mutu, to sai ki daina kwalliya, sai dai tsafta. Dama ai miji ake yi wa kwalliya ko? Jambaki, jagira, hoda, jamfarce, kwalli, duk waɗannan ai ana sawa ne don awa miji su ƙunshi ƙunshi. Duk waɗannan tunda miji ake wa, yanzu babu mijin, duk sai a ba su, sai dai tsafta kawai zaki dinga tsaftace jikinki kina wanka. Su turare da makamantansu, sai dai body spray saboda kar jikinki ya dinga wari. Na biyu, ba za ki dinga fita ba sai da wata babban larura kamar zuwa asibiti ko zuwa wani abin da labudda ne aji. Amma in ba haka ba za ki haƙuri ki zauna a wannan gida da mijinki ya rasu ya bakki har sai wata 4 da kwana 10 ya cika idan ba ki da ciki. Idan kuma kina da ciki, zuwa lokacin da za ki haihu.
Na'am.
Na uku, wani ba zai zo ku ƙulla aure da shi ba. Kina wannan zaman na wata 4 da kwana 10, wani ba zai zo ya ce, to hajiya, dama fa ina son ki, kuma gashi Alhaji ya mutu, da haka ki min alkawari in kin gama takaba za ki aure ni. Ko ma ga ɗan wani abu na baki don mu fara magana auren. To wannan laifi ne.
Na'am.
Amma mutum zai iya kyautata wa mace, kyautatawar da za ta iya fahimci cewa lalle wane yana ciki. Kaga in ka zo kai mata ta'aziyya, ka ɗauko wani abu ka bata, kuma ka je ka sake aiko mata ko so uku ko so huɗu aka yi haka, ta san wani abin ya wuce iya ta'aziyya kawai, akwai wata magana a ƙasa. To shine jirwaye mai kaman wanka. Wato mutum ya yi shagube, ya nuna dai kamar yana ciki, amma bai fito ƙarara ya nuna cewa aure yake so ya yi ba da ita ba, kuma ba su yi alkawarin da ita ko da waliyinta kan cewa za a ɗaura masa aure da ita bayan ta gama takaba ba. To sannan kuma duk wasu al'adu da ake yi kada a yi su a lokacin takaba. Misali cikin waɗannan al'adu, kaɗe-kaɗe da raye-raye kaga ba nata ba ne. Da kuma wasu abubuwa na gargajiya da ake kawo cewa mace za ta dinga fita da baya ko ta sa baƙaƙen kaya, ko za ta fita takaba sai an yi taro na fitar da ita, ko sai an yi taron shigarta ko taron fitarta. Duk waɗannan ba su da asali. Da wannan lissafi ya cika, shikenan mace ta gama takaba, sai ta ci gaba da kwalliya da tsafta da kuma masu neman aure su fito.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, menene fa'idan yin sadaka ranar Juma'a? Don yawanci mutane sun fi yin sadaka ranar, kamar masu yin masa ko kosai ko kuli-kuli da sauran abubuwa ko ma kuɗi da sauransu.
To ita sadaka ana yin ta kowane lokaci, a kuma kowane guri, a ba mai buƙata.
Na'am.
Ba keɓancewa sadaka wata rana ta musamman ko wani muhalli na musamman ba.
Na'am.
Tunda sadaka ai aiki ne na tausayi, aiki ne na jin kai, aiki ne na samun lada.
Aiki ne na taimako. To kaga duk sanda buƙata haka ta taso, ba sai ka jira wata rana ko wani lokaci ba. Za ka yi ne don ka sauƙaƙa wanda yake cikin matsala, kuma ka nemi yarda Allah da lada a gurinsa. Saboda haka babu wani dalili da ya keɓance ranar Juma'a da yin sadaka ko daren Juma'a da yin sadaka ta musamman.
Na'am. Suma da sai kuma wanda ke cewa, assalamu alaikum. Malam, me matsayin auren da aka yi shi ba tare da matar ta yi istibra'i ba, kasancewar ta aikata zina a baya kafin auren? Yanzu haka auren ya kai kimanin wata 4 kenan. A lokacin bata san cewa ga wanda suka aikata zina sai sun yi istibra'i kafin su yi aure. Ita ta riga ta yi.
To, abin da malamai suka ce, wacce take yin zina in za ta yi aure sai an samu sharaɗi guda biyu.
Na'am.
Sharaɗin farko, tuba daga zinan. Don ba a ɗaura wa matar da take cikin zina aure. Kenan kamar an ɗaura mata aure, za ta ci gaba kenan da yin zinar kuma ga aure a kanta. To ba a yin wannan auren.
Na'am.
Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Wazzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wa hurrima zalika alal mu'minin. Wannan aya ta sauka ne sakamakon wani sahabi da ake kira Mursid bin Abi Mursid al-Ghanawi ya ga wata mata wadda take sansa, amma ita karuwa ce.
Na'am.
Sai ta nemi su yi alfasha, wanda da a zamanin jahiliya suna yi. Sai ce a'a, shi yanzu ya musulunta, ba zai yi alfasha ba. Amma zai je shawarci Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aurenta. Shine zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai ta kyakkyawan mace, amma fa karuwa ce. Kuma ta nuna tana so na. Saboda haka na iya aurenta? To shine wannan aya ta sauka cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan.
Na'am.
Mazinaci baya aure sai mazinaciya ko mushrika. Hakanan kuma mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci dan uwanta ko mushriki. An haramta wa muminai su auri wato namiji mai zina da kuma mace mai zina. Mutukar an tabbatar ɗaya daga cikin su mazinaci ne kafin a yi aure, to ba za a ɗaura ba sai an tabbatar da tubansa.
Na'am.
Domin mutum ya aure kuma ya ci gaba da yin zina, kaga akwai cin amana. Haka mace kuma ta yi aure ta ci gaba da yin zina, kaga akwai cin amana. To amma an tabbatar ta tuba, ta daina zinar. To abu na biyu kuma shine a yi istibra'i da kuma gwajin lafiya.
Na'am.
Domin a tabbatar ba ta da ciwo kuma a tabbatar ba ta da ciki.
Na'am.
Shine amfanin yin istibra'i. Tabbatar da cewa waccan zina da ta yi a baya ba ta ɗauko ciki ba.
Na'am.
To idan ku an riga an ɗaura aure ba tare da an yi istibra'i ba, to an yi saɓo.
Na'am.
Wasu malamai suna ga a kwance auren sai an yi istibra'in, a zo a mai da shi. Wasu kuma suna ga a'a, in dai ciki bai samu ba, wato sai dai zama ba ta da ciki. Bayan auren sai kuma aka ga ta shiga gidan mijin tana yin al'ada. Kaga ya nuna kenan a baya bata ɗau ciki ba.
Na'am.
Suka ce to ba sai an sake ɗaurin auren ba.
Na'am.
Kawai dai an saba wa Allah da ba a yi wannan istibra'in ba. Domin shi asalin istibra'i an samo shi ne daga kuyangu da ake samo su a filin yaƙi. Shine in aka kawo su, to sai a ce duk mai ciki kada a sadu da ita sai ta haihu. Duk wacce ba ta da ciki, ka a yi mu'amala da ita sai ta yi jini ɗaya. To wannan hukuncin na kuyangin irinsa ne malamai suka ɗorawa wacce ta yi zina cewa ta tuba ta istibra'i.
Na'am. To musamman wanda suka riga suka haifi 'ya'ya kuma suka sai dai a yi Istighfari kenan.
Sai istighfari kenan.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ta gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi atishawa cikin sallah, zai iya yin hamdala ko kuma hamma lokacin sallah din, kamar yadda ake sa hannu a'udhu billahi da sauran abu, zaka iya furta ko ya abin yake?
To a cikin sallah mutum ba zai mayarwa da wanda ya masa sallama ba, kuma in yi atishawa sai dai ya ce alhamdulillahi a zuciyarsa, amma ba zai faɗa a waje ba. Har wani ya ce yarhamukallah, ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum.
An yi magana.
In ana sallah Ba a waɗannan abubuwan guda biyu, ba a mai da sallama, ba a maiwa da mai atishawa.
Na'am. To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai wannan kuma ke cewa, assalamu alaikum malam, wata ce ta yi sallah da zani mai najasa, sai daga baya ta tuna cewa yana ɗauke da najasa bayan ta yi sallah ɗin kenan, ya za ta yi? Za ta sake sallar ne ko yaya?
Wajibi ne idan mutum zai shiga sallah ya tsarkake jikinsa daga najasa, ya tsarkake tufafinsa daga najasa, ya tsarkake gurin da zai sallah daga najasa.
Na'am.
Da mutum ya manta ko kuma bai sani ba, yana tsakar sallah sai ya tuno ai a jikinsa akwai najasa, ko a jikin tufarsa akwai najasa, ya tabbatar, ko a inda yake sallah akwai najasa. To wajibi ne i yanke sallar ya gusar da najasar, don ba a sallah da najasa a jiki.
Na'am.
Sai gusar da najasar sannan ya dawo ya ci gaba da sallah.
Na'am.
Idan kuwa bai tuna ba akwai najasa a jikinsa ko a tufansa ko a gurinsa, sai bayan ya yi sallama sai kuma ya ga ai a jikin wannan rigar da na yi sallah da ita na tabbatar akwai najasa, ko a jikin jikina akwai najasa, ko a jikin gurina akwai najasa. To idan lokacin sallar bai fita ba sai sake yin wata. Idan kuwa lokacin sallar ya riga ya fita, to sai dai i wanke najasar saboda sallar da za ta zo a gaba, amma ba zai sake wannan sallar ba.
Na'am. To da ke kasancewar muna cikin mun yi maganar sallah din, ya tuna min da wasu tambayoyin da suke ta karo da juna akan maganar sallah din, wanda kuma mun sha yin magana akai, to amma ban san ko mutane ba su fahimta ba ne har yanzu dai maganar cikato da kuma ci gaba da sallah da kake yawan bayani a lokacin da mutum ya rasa raka'a ɗaya ko raka'a biyu a jam'i, ci gaba da sallah zai yi ko ciko zai yi? Wasu na maganan yanayin karanta Fatiha kaɗai a raka'a biyu na ƙarshe idan sallah mai raka'a huɗu ce, ko kuma mai raka'a uku Fatiha ɗaya kaɗai a raka'ar ƙarshe, wanda dai kake yawan bayani ɗin, har yanzu mutane suna ta samun kamar ruɗani a cikin al'amarin.
To mas'alar babu wani ruɗani a cikinta, don mun yi bayani dalla-dalla yadda za a fahimta. Mu fara da sallah azahar. Mutum ne, abin da ake so ka zo a samu kabbara harama da kai a masallaci, ya zama ko raka'a ɗaya bata tsere maka ba, ka samu raka'a huɗu cif tare da liman. To sai ka zo sallah azahar sai ka tarar an yi raka'a ɗaya. Kaga za ka samu raka'a uku kenan. Raka'a ukun nan da za ka samu akwai mai karatun Fatiha da sura guda ɗaya. Akwai masu karatun Fatiha kawai guda biyun ƙarshe. Kaga wacce ta tsere maka ita ce wacce aka yi karatun Fatiha da sura a cikinta. To idan an yi sallama, in ka tashi sai ka karanta Fatiha da sura idan ramuwa za ka yi. Tunda kai yanzu ai wannan ta koma ƙarshe ne. Ita kuma a wajen liman ta farko ce. Kai kuma yanzu a gurinka ta ƙarshe ce. To ƙarshen za ka sa ta ko ka ramo ta za ka yi? Idan ƙarshe za ka sa ta, ai raka a ƙarshe Fatiha ce kawai. In kuma ramuwa za ka yi, kaga yadda ta tsere maka za ka rama ta, shine ta tsere maka ne da Fatiha da sura. Saboda haka shine malamai a nan suka yi fassara guda biyu. Wasu suka ce ramawa za ka yi. Kenan ramawa za ka yi, me za ka yi kenan?
Fatiha da sura.
Fatiha da sura. Idan kuma a ƙarshen ka za ka sata, ta ƙarshe mecece? Fatiha ce kawai. To wannan shine. To sai kuma ya zama da ka zo ka tara an yi raka'a biyu, mai Fatiha da sura, mai Fatiha da sura. Ka tarar da liman ko yana tsakar tahiya a raka'a ta biyu, ko ya miƙe ya shiga ta uku. Ka dai samu raka'a biyun ƙarshe. Shi liman biyun ƙarshen nan Fatiha kawai ya yi musu ɗaiɗai. So da haka kai kuma yanzu in yi sallama, in ka miƙe, kaga biyun da ka samu tare da liman su ne kai biyun farkonka. A wajen liman kuma su ne biyun ƙarshensa. To tunda su ne biyun farkonka, kaga in ci gaba za ka yi da sallah, Kaga biyun ƙarshen ka mai Fatiha ne kawai. Idan kuwa biyun ƙarshen nan da ka samu a wajen liman, kai ma ka fara sallah ne daga ƙarshe, kaga za ka rama abin da ya tsere maka, shine sai kai Fatiha da sura a waɗannan raka'o'i guda biyu na ƙarshen ka, domin ramuwa kai ba ci gaba kai da sallah ba. Bambanci tsakanin ramawa ne da ci gaba. So wanda ya ɗauki mazhabar ramawa, wanda ita ce tafi yawa a mazhabar mu ta Malikiya, to kaga ramawa shine kai Fatiha da sura. Ko kuma sai ka zo ka tarar da cewa liman ya yi raka'a uku. Mu ɗauki mazhabar ramawa tukuna. Sai ka tarar liman ya yi raka'a uku. Raka'a nawa kenan ka samu? Ka samu raka'a ɗaya. A wajen liman wannan raka'a ɗayan ita ce ta ƙarshe, don haka Fatiha kawai ya mata. Kai kuma ita ce ta farkonka. Ko? To da ya sallama yanzu zaka tashi ka kawo raka'a uku. To sai kai ta farko, kana tashi sai kai Fatiha da sura. Sai ka zauna kai tahiya. Sai ka miƙe, sai ka kawo mai Fatiha da Fatiha guda biyu. Ko? To kaga anan da mai ƙada'i, da mai itimami, da mai ƙada'i nan duk sun zama ɗaya. Ko ma waye haka zai yi. To can kuma sai ya zama ka samu raka'a biyu a sallar azahar ko a sallar la'asar. In za ka ci ko biyun nan za ka iya yin Fatiha da sura, sai zama ka yi ƙada'i. Ko ka Fatiha kawai ya zama ka yi itimami. Duk mazhabar da ka ɗauka a ciki, abin da ya sa muke kawo biyun, saboda a nuna kowane daga cikin biyun aka yi yayi.
Yayi. Na'am.
Sai dai kawai wajen rinjaye ne wasu malamai su rinjayar da wannan ko su rinjayar da wannan. Amma abin da muke so mu nuna, ko da hakan zai faru kai Fatiha kawai ko kai Fatiha da surar, kowanne daga ciki yayi. Domin hadisin caye wa ma adaraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abinda kuka samu ku sallata, abin da ya tsere muku sai aka ce ku cika.
Na'am.
So da haka annabi da ya ce a cika, to sai malamai suke ga ai cikawa ci gaba ne, ba koma baya ba ne. Akwai ruwa da ta zo faƙadu, kurama. To sai suka ce ai kalman faƙadu ma ba tana nufin ramuwa ba, tana nufin ci gaba.
Na'am.
Domin wa qadaina alaihi mauta, mun yanke masa hukuncin mutuwa. Ha gani, wa qada rabbuka alla ta'budu falamma fa iza qudiyatis salatu fa iza qadaytum manasikakum. Suka ce da haka kalmar duk tana komawa ne dai zuwa ga cikawa da ci gaba.
Na'am.
To saboda haka kaga kenan idan ku a sallar magariba ne mai raka'a uku, sai ka zo ka samu raka'a ɗaya a sallar magariba, kaga sai ka yi zama uku kenan.
Ƙwarai.
Kowace raka'a ɗaya sai ka zauna.
Duk ka yi zama.
Ta zama ummul julusi kenan. To idan ka ɗauki mazhabar ƙaza'i ga yadda za ka yi.
Na'am.
Ka zo ka tarar liman ya yi raka'a biyu a sallar magariba, kai ka samu raka'a ɗaya, wanda ita ce ta ƙarshen liman, kai kuma ita ce ta farkonka. To idan ka tashi sai ka karanto mai Fatiha da sura a bayyane. Mai Fatiha da sura a bayyane. Sai ka zauna ka yi attahiyya, ka kuma miƙe ka kawo mai Fatiha a sirrance ta ƙarshe.
Na'am.
Idan kuwa ka ɗauki mazhabar itimami, idan ka samu raka'a ɗaya a sallar magariba, in ka miƙe sai ka kawo mai Fatiha da sura, sai ka zauna kai attahiyya, sai ka miƙe ka sake kawo mai Fatiha da sura a bayyane. In ga bambancin anan shine raka'a ƙarshen ka ka yi Fatiha da sura a bayyane, ko kuma raka'a ƙarshen ka ka yi Fatiha kawai a sirrance.
Na'am.
Wannan sirrantawa da bayyanawan da ƙarin Fatihan nan shi ya bambanta wannan mazhabar da wannan mazhabar.
Na'am.
To hakanan kuma a sallar isha sai ka samu raka'a biyu tare da liman. Kaga raka'a biyun in rama su za ka yi, kaga za ka yi karatun Fatiha da sura a bayyane a raka'o'i biyun ƙarshen nan. In kuma ci gaba za ka yi, biyun su ne na farkonka da ka samu, ka sa su a biyunka da farko.
Kaga biyunka na ƙarshe zai zama mai Fatiha ne kawai a sirrance. Saboda haka bambancin tsakanin ci gaba ne ko kuma rama na baya. Idan ci gaba za ka yi, to sai ka ɗauka duk inda ka samu shine farkon sallarka. Tunda nan ne farkon sallarka, kaga kenan farko Fatiha da sura ce, mai binta Fatiha da sura, ta uku Fatiha kawai, ta huɗu Fatiha kawai. Idan kuwa ramuwa kake yi, to kaga idan an tashi wanda suka tsere maka za ka ramo su ne yadda suka tsere ma. Kuma na farko mafi yawa su ne, duk na farko su ne masu Fatiha da sura. Duk na farko wanda suka tsere maka, in dai baka samu raka'a farko ba, to a kowace sallah ka rasa mai Fatiha da sura.
Haka.
Domin azahar raka'a ta farko da ta biyu ana mata Fatiha da sura.
Sura.
La'asar raka'a ta farko da ta biyu ana mata Fatiha da sura. Magariba raka'a ta farko na biyu ana yin Fatiha da sura a bayyane. Isha raka'o'in biyun farko ana mata Fatiha da sura a bayyane. Asuba dama raka'a biyu ce, kowace ana mata Fatiha da sura. Kaga ashe duk na ƙarshen su ne ake musu Fatiha kawai. Biyun ƙarshe na azahar, biyun ƙarshe na la'asar, ɗayan ƙarshe ta magariba, biyun ƙarshe na Na isha.
Isha.
Kaga raka'a bakwai ne kaɗai a cikin raka'a 17, 10 ana yi musu Fatiha da sura, bakwai Fatiha kawai ake musu, ba a haɗawa da sura. To waɗannan su ne in za ka rama na ƙarshen, ya zama cewa ka ci gaba da sallah ka sa su a ƙarshe, ko kuma ka rama yadda ya tsere maka, shine in ka tashi kai mai Fatiha da sura don ita ka rasa. Wannan shine bambanci.
Ya danganta yanayin yadda ka ɗauka kai a yayin sallah ne. Na'am, to kamar manta Fatiha ko kuma karanta sura a cikin sallah ɗin ba.
Idan mutum ya karanta sura a cikin inda ba a karanta ta, ya ƙara ta kenan. To kaga ai an samu ƙari a cikin sallah, wanda ya ƙari sai sujjada ba'ada salami. Idan kuma inda ya kamata a karanta sura sai ya karanta Fatiha kaɗai ya rage surar. Ita sura dama karatunta a sallah a matsayin sunna take mai ƙarfi, ba farilla ba ce. Fatiha ita ce farilla.
Farilla, ƙwarai.
Ita sura dukanta a raka'o'in nan 10 karanta ta sunna ne mai ƙarfi. Idan mutum inda ya kamata ya sura sai bai ba, sai ya sujjada qabla salami. Inda kuma ba a ƙara sura sai ya ƙara, sai ya sujjada ba'ada salami.
Na'am. Fatiha ce dai wanda ta zama farilla.
Yawwa, idan ita wannan in babu ita sai dai a canza, in lokacin ta ya wuce. Misali mutum bai yi Fatiha ba sai da ya ruku'u, sannan ya tuno bai Fatiha ba, kaga wannan raka'a ta tsere, sai ya wurgar da ita, sai ya zo da sabuwar raka'a wacce za a yi mata Fatiha din, in ya so sai a sujjada ba'da salami. An yi ƙari kenan.
To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da fatan dukkan waɗannan bayanai za a sa su a ƙwaƙwalwa, a riƙe su, a yi amfani da su, kasancewar a kowane lokaci mukan yi maganan sallah ɗin domin a san yadda za a gudanar da ibadu. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, akwai wani turaren da ake cewa ana amfani da giya wajen haɗa shi, ya hukuncin shafa shi yake?
To, alcohol ake cewa ba giya ba. Shi alcohol dangogi ne na sinadarai. Idan ka shiga ka yi bincike a intanet, different types of alcohol, za ka gansu da yawa waɗanda ake sawa a cikin turare don ya ƙara wa turaren ƙarfi, ya riƙe ƙanshin har zuwa tsawon lokaci bai gama warwarewa ba.
Na'am.
To, wannan shine. To sai wasu suke fassara cewa duk inda aka sa alcohol ana nufin giya mai bugarwa, ko ana nufin wannan turare in ka sha zai iya bugar da kai, tunda ba sha aka ce ai ba, sai dai a fesa. Zaka ga an sa ana amfani da shi ne a waje kawai banda ciki, external use ko internal use. So za ka yi amfani da shi a ciki ne ko a waje. Akwai abin da ce in an sha zai iya bugarwa. Ko magunguna ma ai haka suke. In an sha su fiye da kima, kamar misali Benylin, codeine, ai asali duk ba kayan maye ba ne. Magungunan tari ne. Amma an ce a sha cokali ɗaya, mutum sai ya shanye kwalba ɗaya ko biyu. Kaga dole ya bugu. To kaga a lokacin ya koma kayan maye. Sai suka ce to abin da ake nufi, Ita giya ɗin, in ma ita ce aka saka a ciki, ita giya ai haramun ne shanta, ko kaɗan aka sha ko mai yawa. Amma in ta fallatsan maka a jiki, wasu sun ce najasa ce ta fallatsa a jikinka, sai ka wanke. In kuwa wasu ko suka ce a'a, in ta fallatsan ma a jiki za ka iya sallah, domin shanta ne haramun, ba ta fallatsa a jikinka ba. To saboda haka waɗanda suka ɗauka an ce alcohol ana nufin giya, su ne suka ce ba za a yi amfani da duk turaren da aka sa alcohol a jikinsa ba. Wannan kuma suka ɗauka a cewa alcohol kawai sinadari ne na ƙara ƙarfin turare ya ƙamshi da kuma hana sha. Saboda haka ba su ce ka ai amfani da turare mai alcohol ba, sun ce za a iya amfani da shi a fesa a jiki, amma kada a sha, kada kuma a sa a baki.
Na'am, to da fatan mai tambayar ya gamsu. Kuma da wannan tambaya za mu aje shirin na yau a madadin hukumar Radio Progress da wanda ya ɗauki nauyin kawo muku
لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.